Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ne mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shine da muke kawo muku a kowane mako. Kuma wannan shirin yana ɗauke da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Haka zalika, a wasu lokutan mukan tattauna batutuwa da suka shafi matasanmu a yau da kullum. A shirin namu na yau dai muna tare da matashiya wacce take sana'an yin kwalliya da kuma ado na fuska na wannan zamanin. Inda za mu tattauna game da wato batun sana'ar nata, yadda ta fara da kuma ƙalubalen da take fuskanta a cikinsa. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu bayyana muku baƙuwar tamu ta yau.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce, duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilimantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu, suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku a cikin shirin namu ne muna tare da baƙuwar tamu kuma matashiya mai yin kwalliya da kuma ado na fuska na wannan zamanin. Inda a daidai wani lokacin za mu ba ta damar bayyana muku ko wace ce ita. Barka dai.
Barkanmu.
To da farko dai ki faɗa masu kallon mu ko wace ce ke.
Zainab Alhassan sunana. CEO This Glamour.
To da farko dai wannan harkar kwalliya, kamar yadda kuka sani, ya kasance ɗaya daga cikin wato sana'a da ake a ƙasar Najeriya. Wadda yawanci ana samun mutane masu ɗimbin yawa inda suka shiga wato wannan harkar domin samun kuɗi. Haka zalika akwai wanda suke yin shi saboda wato abu ne wanda suke so kuma suke so su yi shi. Wasu ba sa ma yin shi a matsayin sana'a, suna yin shi a matsayin abin da za su dinga yi wa kansu da kuma 'yan uwansu ne. Yayin da kuma wasu suka shiga wato sana'a da shi. To ke me ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
Gaskiya na so shi ne ma kaina. So da na zo na fara, sai na ga along the line business ɗin na da daɗi gaskiya. Yana da kyau. Sai na zo na haɗa ina ma kaina, ina wa mutane, na maida shi sana'a na kawai.
To amma kuma babu abin da ake ce kaza ne ya janyo ra'ayina na ce to bari in fara a da, wato maganar kuɗi ne ko kuma kin gama makaranta ana jiran aiki ko wasu abubuwa?
Daman ina son modeling, like na so shi. So da ban zo na samu hanyar shiga ba, sai na zo na fara da makeup, na koya, na fara yi ma kaina. Na zo dai na iya, mutane suke ta zuwa. Kin gane, mutane za su zo ka musu. Daga nan dai wannan ya ba kaza, wannan ya ba kaza. Kin gane? Mutane su samu lamban ki, sai ya zo ya koma kamar sana'a.
To yanzu da ya koma kamar sana'a, abu ne wanda kike jin daɗin yin shi?
Gaskiya ina jin daɗin shi sosai.
To idan aka ce miki menene kwalliya da kuma ado na fuska, ya zaki ce, me zaki ce game da haka?
Gaskiya kwalliya shine mace, zan ce wasu dai suna da kyau without makeup ɗin, amma kwalliya shine mace idan har ka san abin da kake yi, gaskiya yana da kyau.
Ƙwarai da gaske. Shin a farkon fara wannan sana'a naki, kamar kika sani yawancin sana'a akwai wato ƙalubale da ake fuskanta. Babu wadda za a ce Lokaci guda ka shiga sana'a ka samu karɓuwa da kuma sauransu. Shin kafin ki fara, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya kam suna da yawa. Though da shike da na fara, kin san makeup ne sai a hankali da koyo dai zaka saba. Da na fara dai mutane dai suka yi ta discouraging ɗina, wannan ya ce baki iya ba, wannan ya ce wannan yayi kaza. Sai dai kawai dai duk wanda ya faɗa ba ɗaukan shi nake yi ba. Tunda ni na san abin da na shiga yi, ni na so abin da nake yi. So duk wanda ya faɗi bana ɗaukan shi. The only person that will talk to me shine madam ɗina. Ita ce madam ɗina, in ta mun magana to shine zan ɗauka because ita ne za ta yi correcting ɗina. Wasu ba za su yi ba, sai su gaya min maganganun da zai ɓata min rai. Kuma yana da zafi gaskiya kam because they will just discourage you without giving you nothing. Ba za su yi supporting ɗinka ba, kawai dai su ga suna ɓata maka rai, su ce gashi wacce nan ta iya, kun koya tare, ke baki iya ba. Stuff like that. Yana da zafi.
Ƙwarai da gaske, kin san kaman wato a sana'a haka ana yawan samun mutane haka, ko ma in ce ma a gida ɗaya sai ga an ce wacce ta fi ki iya kaza, kuma abu ne wanda in ce yake iya kashe mutum.
Yanzu ya zama kaman competition haka.
Ƙwarai da gaske, zai zama kaman gasa tsakaninku, kuma yana iya kawo ƙiyayya tsakaninku da sauran abubuwa idan har baka kai zuciyanka nisa ba.
Tabbas.
Ina ganin a ganina idan har matashiya ko matasa ma in ce suna sha'awan yin abu, abin da wato mu sauran 'yan uwa kuma sauran matasa za mu yi shine mu ƙarfafa musu, ba wai a koda yaushe a dinga faɗa wa juna kalamai marasa daɗi ba. Ke idan kina sha'awan wato abin da nake yi, ke ma za ki iya je ki yi.
Tabbas.
Kai ma za ka iya je ka yi, ba sai ka wato yi amfani da kalamanka ka ɓata wa mutane rai ba.
Ka ɓata wa mutum rai ba.
Ƙwarai da gaske. A ɓangaren kuma sana'an, shin wani ƙalubale kika fuskanta ala a kin samu goyon baya 100% a wajen iyaye da kuma 'yan uwa, ko kuma in ce a fannin wato jari da sauran abubuwa?
Gaskiya kam na samu. Mahaifiyata ta taimaka min sosai sosai wannan sana'a. Because first of all, da na fara ban koya ba. Ta waya na koya, ina gani ina maimaitawa. So da ta ga na ɗauki abun a kai, then she supported me, ta sa ni na koya training, ta ban jari na fara. Ita ce dai kawai dai, then the rest maybe a ce advice from outside. Amma kin ga waɗanda suka raina sana'an nan sun fi yawa. Gaskiya.
To ganin cewa kina zagaye da mutane makamancin haka waɗanda suke ganin cewa ba za ki iya ba da kuma sauran abubuwa, menene ya ƙarfafa miki domin ganin cewa kin cimma burinki kuma kin kasance a matsayin da kike a yanzu?
Okay. Mutane na faɗa, ni ban ɗauka ba. Kowa ya zo ya faɗi nashi, gaskiya ban ɗauka ba because in ina yi mahaifiyata ta ce min kawai dai ki ci gaba da abin da kike yi har tunda koya ne ma na je na yi. Tabbas za ka koya abu, ba wai haka kawai daga sama ka zo ka iya ba. Na je na koya, aka koya min, na gama training ɗina, na ci gaba. Wa'annan wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, duk dai ban ɗauka ba because ba za su yi correcting ɗina ba, su ba su sani ba, sun dai gani ne sun faɗa.
Ba su da masaniya kan shi.
Tabbas. Madam ɗina ne kawai in na yi za ta gaya mun gashi gashi ga yanda za ki yi next time. Amma su sun gaya maka, sun gaya maka, shikenan, they won't correct you.
To yanzu da ke cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin wannan sana'a?
Tsadar kaya. Gaskiya. Tsadan kaya because makeup products ɗin nan suna da tsada. So wasu suna ganin kamar abu mai tsada shi ke da kyau. A makeup ina ganin haka nan ne because za ki iya zuwa kasuwa ki siya makeup product, ki zo ki yi makeup da shi, gaskiya ba za ki ji daɗin shi ba. Good products suna da tsada gaskiya. Very very expensive, suna da tsada.
Haka na nufin cewa idan ka yi amfani da kayan kwalliya masu arha kuma ka zo ka yi amfani da kayan kwalliya masu tsada, ana ganin bambancin shi kenan.
Akwai bambanci sosai sosai.
To hakan yana nufin cewa idan har kana sha'awan wato irin wannan sana'an, dole ka tara kuɗi ka siya wato abubuwa masu inganci masu kyau kenan.
Ka tara kuɗi gaskiya. Gaskiya ne.
To kan da za ki fara wannan sana'an, aƙalla da jarin nawa kika fara?
A ce dai aƙalla 50,000. Da na zo na fara ina samun customers daga waje. In dai na yi makeup bana cin kuɗin. Zan hana kaina kuɗi sai in ta siyan kaya. Har kayana suka zo suka taru, na samu iya abin da nake so. So duk kuɗin da na samu sai I'll just use it on myself. In yi amfani da shi ma kaina. Kin ga ina samu kamar riba na yawa.
Kina nufin kenan da farko da kika fara, duk kuɗaɗen da kika samu In ce to yawanci kisan mutane suna so su shiga sana'a su fara samun kuɗi lokaci guda.
Eh.
Kuma kin san in ce musamman matasa sabon shiga sana'a, da zaran an shiga sana'a an samu kuɗi, farkon wato kuɗin nan da za a samu a ci shi kawai, an fara samun kuɗi. To kamar yadda kika faɗa, ke baki ci wannan kuɗin ba, kin tara shi wajen siyan wato wasu kayayyaki.
Ban ci ba gaskiya.
Sa'annan daga bisani bayan kin siya abubuwan da ke buƙata, sai kuma kika fara cin naki kuɗin ki a lokacin kenan kika fara moran kuɗin ki.
Gaskiya.
Haka na nufin cewa idan mutum zai yi sana'a ya dage, farkon kuɗin nan ba na ci ba kenan.
Ya dage. Ba na ci ba ne, saboda kana siyan kaya yana ƙarewa kana siya. Kin san lokacin in zaka koya makeup, kayan da ka kawo da farko da shi zaka ta practical, kana yi kana koya. Kin ga za su ƙare tunda ba zama suke yi ba. So in sun ƙare ka gama training ɗinka, da me zaka yi? Gwara kana makeup ɗin nan kana samun kuɗi daga waje. Kamar misali kina koyo, kin iya, wani zai iya zuwa ki mishi, kin ga zai biya ki, zaki samu sai ki siya kaya ki ije, ba ci zaki yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba a ci.
Ba a ci sai in ya taru kenan.
Eh.
To a wannan sana'an, ganin cewa mutane da yawa suna cikin wannan sana'a, kuma kowane lungu da saƙo akwai mutane masu sana'a. Idan kika shiga wurin da zaki ji an ce akwai makeup artist wannan wajen, kuma banda haka ma akwai na gaba da ke.
Eh, haka.
Shin me ke wato ƙarfafa miki don ganin cewa fa kin fa ci gaba da wannan sana'a, duk da cewa kina ganin akwai waɗanda suka fi ki kuma akwai wadda kike ganin ke ma kin fi su?
To ni na san akwai wanda suka fi ni, dole ne. So na ci gaba da abin da nake yi. I still want to grow. Kin gane? Ina bin ta social media, ina abin da nake so in shiga pages ɗin mutane, in ga abin da nake so, then I will create. Kin gane? Zan yi shi nima in ga na ya fito a yanda nake so. So you keep learning every day. Ba wai ka gama training ɗinka sai ka tashi ka wuce ba, ka bar aikin, like you don't want to learn again, kin riga kin gama. No, you continue. Kana gani wannan yayi, kai ma ka ƙofa ka yi shi, ka fita da results ɗinka. Naka ma zai iya fitowa a wani abu daban and it still be fine.
To yanzu kin kammala wato makarantar koyon yin kwalliyan kenan.
Eh, na gama.
To ta wane hanya kike ganin kike bi domin ganin cewa ki ƙara bunƙasa wato yanayin kwalliyarki da ke wa mutane, ganin cewa a koda yaushe ana ƙara samun sababbin yanayin kwalliya da kuma sauransu?
Eh, gaskiya Instagram na helping sosai. Instagram ba? Ina amfani da shi sosai.
To a shafukan yanar gizo yanzu kin maida mu a fannin shafukan yanar gizo, inda a daidai wani lokacin yawancin mutane yanzu sun koma harkar su a shafukan yanar gizo. Shin a naki ɓangaren wani muhimmanci ne shafukan yanar gizo yake da shi ga wato sana'ar naki?
Eh, kin san social media yanzu kowa ido ya buɗe. Mafi yawanci ana ganin ayyukan da kake yi ko an ji daga wani wuri. The first thing da za ta tambaye ka, tana da Instagram handle? A ji sai a je a yi bincike a page ɗinka. Haka ake yi yanzu. So in na yi aiki yanzu, I'll make sure it's clean and fine, sai in yi posting a Instagram. Daga nan za ka samu followers da likes. Wani zai ga aikinka, ya yi messaging ɗinka, ya maka magana dai. Then from there.
To a ina kika fi samun wato kwastomominki masu miki ciniki?
Online.
Shafukan yanar gizo kenan kin fi samun mutane masu miki wato ciniki.
Eh. Gaskiya.
Duk da wannan amfanin da shafukan yanar gizo yake da shi, ke ma kin bayyana wasu wato amfani da yake da shi a gare ki. Ana yawan fuskantar matsaloli na wato damfara da kuma satan basira. Me za ki iya ce game da wannan batun?
Eh, gaskiya wannan maganan yana nan, saboda na yi flyer sai na yi posting a Instagram. Sai boss ina ta ce mun in dai bi a hankali for safety purpose, saboda Instagram ne, baka san ko waye waye ba. Kin gane? Wani zai iya zuwa baki san shi ba, zai ce miki ki zo wuri kaza. Make sure kin san wurin ko kuma kin san wanda ya san wurin, kar ki tafi kaɗai, just for safety purpose.
A ina nufin shi a shafukan yanar gizo satan basira, za ki yi aiki sai wani ya ɗauka ya ce nashi ne. Ala kuma akwai maganar damfara, inda mutum za ki ga mutum shafin shi na kwalliya ne ko kuma na saida abu ne, sai ki yi ciniki da mutum, ki tura da kuɗi kuma ki ji shiru. Kin san wannan ɗaya daga cikin wato matsaloli kenan da ake fuskanta a shafukan yanar gizo. Me za ki iya ce game da wannan batun?
Gaskiya ni ban taɓa experiencing haka ba. So I just think mutanen da suke fuskantar alamomi haka, you should be careful. Saboda Instagram ne gaskiya akwai scammers sosai. You just need to be careful.
To babu wani mafita da ke ganin cewa za ki iya ba wa masu kallon mu ko kuma masu sha'awan wato sana'a ko kuma masu shin wato sana'a?
Shawarar da zan ba su shine kowa ya buɗe idon shi.
Shikenan.
Shikenan.
Su buɗe ido su san abin da suke
Su san abin da suke yi, gaskiya. Saboda internet ne fa, baka san ko waye waye ba gaskiya. So shi yasa muke amfani da flyers haka. Zai shiga ta ko ina, ko ba Instagram kaɗai ba, akwai WhatsApp, akwai Facebook, zai shiga ta ko ina.
To haka ne. To me yafi burge ki da wannan sana'ar naki da kike yi?
Me yafi burge ni da shi? Kawai I just have passion for it. Ina son makeup ne daman tun asali. Like I said, ban koya ba. Ina gida ina gani a waya, zan zauna in ta maimaita, in ta ma kaina dai kawai dai like ina son modeling. Kuma kin ga yana harka da makeup.
Yana haɗe da shi harkokin Da suke tare.
Yawwa. So shi yasa kawai dai na shiga harkan.
To me yafi baki wato wahala da wannan sana'ar naki?
Wahala. Akwai wahala fa. Saboda customers wani lokaci they lack manners. Akwai wahala gaskiya because baka san waye zaka je ka samu ba. Though na san da cewa ba laifinsu ba ne at times. Kamar amare hakan nan. Zaka je musu makeup sai kaga suna maka ihu, suna gaya maka maganganun da ba daɗi. Ni na san da cewa tension ne. Ba inda ka iya, you just have to be patient, ka yi abin da ya kai ka wurin, ka bar wurin lafiya, shikenan. Ba wai zaka mayar wa mutum da magana ba.
To wani hanya ne ke bi domin ganin cewa kin tabbatar da cewa alaƙarki da wato kwastomominki ya kasance alaƙa mai kyau, ba a samu matsala ba? Kamar wato a yawancin lokuta akan samu matsala tsakanin masu kwalliya da kuma waɗanda ake yi wa kwalliya. Inda a ƙarshe za ki ga an tashi faram-faram, ko kuma bayan an yi aikin ma za a zo ana samun wato matsala. To a ɓangaren ki wani irin alaƙa ke ƙoƙarin ganin cewa kin ƙulla da kwastomominki?
Gaskiya I used to be friendly. Kuma in natsu in yi aikina saboda kar a samu complaint. Komin yaya dai zaki bani wani headache ki ce kaza kaza kaza, I will just follow your instructions and do it. Saboda abin da kike so ne. Saboda akwai wasu brides yanzu nan kina musu makeup, za su ce nan bai yi ba, can bai yi ba. Kawai haƙuri za ka yi ka bi da su, kin gane? Saboda idan kai kana da zafi, ita tana da zafi, za ku bi ta hanyar nan ba za a rabu lafiya ba. Haƙuri ne dai kawai.
Kamar yadda kika sani, akwai wato duk kasancewar alaƙanki da kwastomanki ya kasance alaƙa mai kyau, akwai wato wani abun da ake yi, yawancin masu kwalliya waɗanda suka san aikinsu kuma suka san me suke yi, a yawancin lokuta sukan ba wa wato kwastomominsu dama su zaɓi abin da suke so, sa'annan sai su ba su shawara. A naki ɓangaren kina makamancin haka?
Gaskiya ina yi because za a iya tura min da hoton aiki a ce min this is what I want. Based on your skin color zan iya gaya maka abun nan fa ba zai maka kyau ba. Ga wani in kana so sai in maka, but if you still insist wannan kake so, then I'll just do it for you because na dai gaya miki wannan ba zai miki kyau ba saboda skin color ɗinki or maybe the color of your eyes, stuff like that.
Saboda bambancin wato yanayin fata. To kamar yadda kika sani a harkar kwalliya, ki ga wasu masu farin fata su ce suna son abin da ake wa baƙaƙen fata, kuma masu baƙin fata. Shin kina ganin abu ne wadda zai iya yiwuwa a ce an ɗauka yanayin kwalliyar wato wannan launin fata an yi ma wannan?
A'a. Kowa da skin color ɗin shi. Dole you just try your best kaga ka yi wa mutum abu yayi kyau. In ma yana son abu kaza ne da ya nuna maka, in ma za ka iya yin shi ya fi kyau, ka dai yi shi yayi kyau. Amma idan abu na baƙin fata ne ka ɗauka ka sa ma farin fata, zai iya ɓata maka aiki. Ko ba a makeup ɗin ba, a ce costumes haka, yana ɓata aiki.
Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci a daidai wannan lokacin. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Zauren Matasa, matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi.
Sai na zo sai na picking interest tun daga lokacin, wow, this is very good. Ah, kenan akwai hanyar da zan ma iya sai da kaya na su dan beads da nake ba sai na sha wahala ba.
Ba sai kin sha wahala ba.
In ka ce za ka tashi lokaci ɗaya kawai kake so sana'an ka ya bunƙasa, gaskiya abin ba abin yiwuwa ba ne.
Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban.
Me ke ƙarfafa miki wajen jajircewa a sana'ar taki?
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na arewa, mutum zai ga kai, to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas a kansa?
Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Asabar daga misalin ƙarfe 5 na kowane yamma zuwa ƙarfe 6. A kuma maimaita wannan shirin a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na ƙwallon zamani tare da ni mai gabatar ku da wannan shirin, Firdausu Musa ɗan Tsoho, inda a yau muke tare da baƙwar tawa, wato Zainab, wanda ta kasance ƙwararriya a fannin kwalliya. Barkanmu dai da dawowa.
Barkanmu.
To, ko za ki yi mana bayani dalla-dalla game da wato ire-iren kwalliyar da kike yi?
Eh. Da shike kwalliya kowa ya san da cewa kala-kala ne. Different types ne, kowanne da sunan shi. Akwai bridal, birthday da sauransu dai. So
Ko za ki yi mana bayanin kowane irin fannin kwalliya?
Akwai bridal makeup, akwai birthday makeup, akwai nude, mutane har suna yi na suna yanzu based on kowa ya buɗe ido. So bridal makeup shi wannan fannin ana ma amare ne. Na amare ne kawai, natsuwa za a yi a bride makeup sosai. Na bride ne, shi yasa ake ce mishi bridal makeup. Kamar birthday yanzun nan, most birthdays ana yin nude makeup ne because it's just simple and it's used to be fine. Nude makeup kenan, amma bridal it's used to be special gaskiya, kuma akwai cin lokaci. So everything about brides used to be different in dai akan fannin makeup ne, yana da bambanci sosai.
Ke irin ire-iren wato kwalliyar da kike yi kenan.
Eh.
Baya ga haka, ba kya kuma wani yin fannin wato kwalliya da ake yi, ko kuma in ce hala kin haɗa kwalliyar fuska da ɗauri da kuma sauran abubuwa?
Eh, ina yi gaskiya. Wani lokaci abun sai ya koma kamar artwork haka. Ka ja abubuwa a fuskar mutum ka dai creating, shi yasa kullum ya kasance da kana yi, kana gani kana yi, kai ma ka yi creating abun da kake so da wasu ma za su yi achieving, wasu ma za su yi learning daga ciki. Makeup kamar artwork ne because za ka iya zama mostly during independence haka. Kin ga ana fenti wa mutane fuska.
Eh, ana yi.
Yawwa, Zama za a yi, a yi ta practical har ranar a zo a yi painting na fuska. Yana nan kamar artwork ne, har beadings ana sawa mutane beads a fuska da stones.
Kowa da yanayin kwalliyar da yake so kuma ana yin shi.
Kowa.
Gaskiya fannin kina ganin a wannan zamanin wato kwalliya yanzu ya bunƙasa, mace musamman ma a ƙasar mu na Najeriya?
Gaskiya kam kowa na yin kwalliya yanzu na ido ya, shi yasa na ce ko da suna ma yanzu za ka samu client ta ce a zo a mata makeup ɗin suna.
Ba kaman da ba.
Ba kaman da ba, ina. Ko ɗan kwali bata ɗaura balle tozali.
Ƙwarai da gaske, Ballantana ma a sa ƴan kunne da sauran Sai a ce a'a, bar a yi
Sai a ce mata ba za ki sa tozali ba. Sai a sa. Amma yanzu ga ana wasu da suna in suka miki shiri kamar amare Ne, inna lillahi, kamar bride suke sun ɗauki abun a kai shi kuma yana da kyau.
Za ki aza aure ne. Ƙwarai da gaske, ya karɓu kenan.
Eh.
To, a cikin ƙwararrun masu kwalliya a ƙetare da ma cikin gida, su wane ne ko kuma in ce wane ne kike dubiya ga a yanayin kwalliya wadda kike so a ce nan gaba kin kasance kamar su ko ma in ce ma fiye da su, da kuma dalilin da ya sa kika ce haka?
My boss. My boss gaskiya. Dan abun namu yana so ma ya koma kamar competition. I don't know. Abun da na yi shi ne za ta yi, stuff like that. There's this certain time da na je page ɗinta na ga wani makeup da ta yi. Though I liked everything about the makeup because it's something creative haka. Sai na gani, sai na ɗauka nuna wa mamanmu, na ce ni ma zan yi abun nan. Sai ta ce ita ba ruwan ta tun da na madam ɗina ne na ɗauka. Sai na ɗauka na yi recreating ɗin shi and it was looking perfect. Ya yi kyau sosai. So abun haka nan, you just keep learning every day. Ya yi kyau.
A kuma ƙetare kuma fa, a cikin gizon a ƙetare ma akwai wato yanayin kwalliya, kuma akwai wato ƙwararrun masu kwalliya. Wane ne kike dubiya da?
Akwai wani a Instagram.
Regele Art ake ce mishi. Gaskiya namiji ne amma yana kwalliya sosai. So ina da burin ni ma wata rana zan kai level ɗin nan insha Allah.
To, wani kuskure ke ganin cewa masu kwalliya a wannan zamanin suke tafkawa, musamman in ce matasan mu waɗanda suke sha'awan wannan sana'a da kuma wato waɗanda suke cikin wato sana'ar matasan namu, wani irin kuskure ke ganin cewa ake yi wanda yake buƙatan a ce an gyara shi?
Akwai kuskure kam, akwai manners ɗin nan da muka yi magana a kai, gaskiya yana da muhimmanci. Wasu suna lacking manners sosai. Wannan sana'a ce da zaka kasance mai haƙuri a kowane lokaci ka je ka yi. Baka san ko waye waye ba, wannan zai iya kasancewa da ci gaba.
ci gaban ka a
Yauwa, you don't know who is who. Zaka iya zuwa gidan biki yanzun nan ka samu mutane, a ce ka yi ma mai jego makeup, zaka fita, wani za ta iya zuwa. Ni ma za a shafa min foda haka kawai sai su juya su harare. Mafi yawanci ina gani sosai in naje gidan biki haka, ko a yi tsaki dai wani magana, duk in dai aka yi magana za ki ga ta mai da magana, which is wrong. Ki zama dai mai haƙuri dai cikin aikin ki, duk wani mood da kike kawai in ma ranki a ɓace ne kamun ki fita aiki, sauke shi a ƙofar gidanku, in kika dawo ki zo ki ɗauka.
Sai kuma akwai ɓangaren a cikin waɗannan matsaloli, ba kya ganin cewa a wannan zamanin kasancewa kowa na so ya shiga wannan sana'a, akwai waɗanda ba su riga sun gama ƙwarewa ba amma kuma sun tsunduma cikin wannan aikin, kuma a gani ina ganin kamar suna kawo cikas ga waɗanda suka iya wato wannan sana'a?
Eh, competition ne ke kawo haka in kika lura. Kamar misali yanzu nan ana cikin gida ɗaya, dan Aisha ta koya makeup, Umaira ta ce ita ma za ta koya. Halalin ita Umaira bata taɓa son shi, kawai dai bata ma taɓa sa shi a rayuwanta ba. Competition dai yake kawowa. Umaira ta ce za ta je ta koyi makeup. Umaira za ta je koyan makeup, ana makeup training 3 months. Tana 2 months za ta gudu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan na kawo problem sosai. Dan yanzu zaki iya fita ki je ki wa bride makeup, ki zo ki zuba mata lashes glue a ido, waye ne ya koya miki? Madam ɗinki. Madam ɗinki bata ce ki gudu ba fa. Zama zaki yi ki koya aikin ki, ba wai dan ta koya ke ma. You need to have passion for it kamun ka je ka koyi makeup gaskiya.
Kina ganin kamar wato a ganin ki idan har mutum ya je koyon wato kwalliya irin wato na zamanin nan, ya kamata mutum ya tsaya a wajen har a kammala wato ajin gabaki ɗaya kenan, ba kamar yadda wasu suke yi ba, bayan 'yan kwanaki suna ganin cewa sun riga sun kasance ƙwararru sai su yi gaba abinsu.
Sai su fita. Haka na ɓata sunan, in ce boss ɗinsu, yana ɓata suna because wani zai iya ɗaukan ƴar shi ya ce zai kai koyon kwalliya, sai a ce wagga ma da ta yi shirme a bikin wani kaza, ai daga wurin ta koya. Kin ga wanda zai kai yarinyar shi ba zai kai kuma ba, za a ce bata iya ba.
Ƙwarai da gaske.
Meanwhile ita ce bata zauna ba ta koya.
Bayan ma ga boss ɗinta, har ma hatta ma ku masu kwalliya hakan na iya shafan ku, domin me? Kin san akwai waɗanda suke da matsalar wato yadda. Da zarar mutum ɗaya ya musu abu ba su ji daɗin shi ba, sai su ga kamar duka masu irin wannan abun ɗaya suke.
Dukan ku ɗaya ne. Haka ne.
Sai kiga mutane na ƙarƙar ƙarƙar, ke gashi kina son a kira ki ki yi aiki, amma kuma su suna ƙwarai da gaske sun ɓata, an ɓata miki, ana ganin ba za ki iya yi ba.
Kina so tabbas. Wata ta ɓata miki suna a baya.
To shi yasa ina ganin wani lokaci ya kamata masu kwalliya ma su dinga yi wa wato kwastomomin su uzuri yayin da idan suka ci nuna ba su yarda da su ba. Ki zauna da kwastoman ki, wato akwai muhimmanci ku yi tattauna tsakanin ki da wato kwastoman ki, saboda zai sa ta fahimci wace ce ke kuma ta fahimci abin da kike so.
Ki yi magana.
Domin wasu, in ce yawancin masu wato sana'a a wannan zamanin, baran ce iya masu kwalliya ba, suna da wannan matsalar na wato rashin zama da kwastomomin su su yi magana. Idan an miki baƙin magana, ke fa kina neman fa kwastoma ce. So ya kamata ki kasance mai haƙuri, kuma banda haka ki kasance mai tausasa lafazin ki.
Mai haƙuri.
Akwai da suke ganin cewa ba isa a wulaƙanta su ba, amma idan kina sana'a dole ne a wulaƙanta ki.
Haka ne. Ke ce dai kam.
Kuma ke ce dole ke ce za ki yi haƙuri.
Dole ki yi haƙuri, dole ne. Ki samu abun da kike so ki bar wurin lafiya, ba sai kun ƙara haɗuwa next time ba.
Dole ne. Ƙwarai da gaske.
In dai kika yi aiki mai kyau kam za ku haɗu next time in ta ji daɗin aiki. So haƙurin nan it matters a lot gaskiya.
Kuma bata neme ki ba, ke zaki iya neman ta, saboda me?
Eh.
Akwai kyau ki kasance ko da kin gama aiki da mutum, ki kasance akwai alaƙa mai kyau a tsakanin.
Eh. Gaskiya.
Bayan kwana 2 kika kira, kwana 2 ki ƙara kira, kafin ki sani in ta samu ma waɗanda suke buƙatan ki za a kawo miki. Abinda ina ganin yawancin masu sana'a ba su gane kenan ba da sana'a.
Ba su gane ba. Suna ganin kaman in suka yi ma mutum makeup sau ɗaya shikenan, ba su da abin da za su yi kuma da mutum.
Ƙwarai da gaske akwai.
Kuma ba shi da kyau. Dan baka san za ta iya ɗaukan lamban ka ta ba wani ba, ko ta ga flyer ɗinka ko baka tura mata ba.
Za ta yi screenshot, ta yi posting, daga nan kuma za a samu customers. Kawai dai you just meet people in your DM.
To, wani irin ci gaba da kuma abun alkhairi kika samu a sanadiyan wannan sana'ar naki?
Na samu sosai. Sosai sosai. Da jari, da kyauta, abubuwan da zai ƙara ma sana'an ƙarfi dai kyauta haka dai na samu sosai.
To, a fannin kuma ci gaba kuma fannin rayuwanki, wani irin ci gaba kika samu a wannan sana'a?
Na gama makaranta, gaskiya ban samu admission ba. So lokacin da na zo na koyi makeup ɗin, sai na ga kaman abin ya ma zaunu daidai tunda ban samu admission ba, ban zauna a gida na ɓata lokaci ba, ina dai da sana'a da nake yi, kin gane? And up to now I'm still doing it, ina yin shi. Though ban samu admission ba, amma still in na samu admission, I don't think zai hana ni like in yi focusing a karatuna. Zan yi duka biyun ne.
To, yanzu ta wani hanya kike ganin za ki iya daidaita wato karatunki da sana'a? Kin san akwai wasu sana'a da suke buƙatar lokaci, kuma tabbas shi ma karatu na buƙatar wato lokaci.
Eh, gaskiya. Though akwai wasu makeup artists yanzu, the only time you get makeup, I think maybe weekends. Kin gane? Su basically weekends ne ake samun su. Lallai sai weekend, duk abin da kake so just make sure zai faɗa weekend ne. Nan ne zaka same su. They are just available for weekends.
To, kamar yadda kika sani, a sana'a dai yana da muhimmanci, amma kuma a fannin naki na matashiya za mu so ki faɗa mana wasu muhimmanci da ke kanki kika mora da wato sana'a a wannan zamani.
Gaskiya na mora because at times zaka iya tashiwa da safe baka da ko sisi, ka rasa daga ina zaka samu kuɗi. Like kana dai cikin talauci, because ba kullum ne ake cikin kuɗi ba, kana cikin talauci kawai zaka ga unknown number ya kira ka, "Dan Allah ina son makeup wuri kaza, zan samu?" Kaga kai ma da gudu zaka tashi. Da baka koyi sana'a nan ba, waye ne zai kira ka? Ba wanda zai kira ka don baka da amfani. Ka zauna ne baka yi komai ba. So yana da kyau at times gaskiya. Sana'an nan ma yana hana competition sosai because kin ga akwai peer group, akwai ƙawaye, za a ce ku zo ku yi kaza, abubuwa da zai kakkashe maka kuɗi. Kin gane? Amma kana da sana'anka, ba kowane harka ne, ba kullum ake anko ba. Anko ɗin nan ma zai cinye maka kuɗi. So ka zamanto mai kana ijiye kuɗinka, ba kullum ne zaka ringa cin kuɗin sana'anka ba.
Ƙwarai da gaske, sana'a abu ne wanda yake da muhimmanci a wannan zamanin.
Yana da daɗi. Ran da baka yi expecting ba sai kaga an kira ka an ce zo wuri kaza ka yi. It helps so much gaskiya.
Kuma ina ji a ganina ma rashin sana'a yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kiga yanzu yawancin mutane sun shiga wato harkar shaye-shaye, inda kiga an ce mace ta fara shaye-shaye ko kuma namiji ya fara shaye-shaye.
Shaye-shaye da sauransu.
Idan kina sana'an naki ko kuma yana sana'an nashi, ba abin da ya sa ya shiga wannan harkar.
Babu kam. Dan ba za ka kasance da time ma ka je ka shiga wani harkar shaye-shaye.
Harkar
Ba za ka ma samu time ɗin ƙawaye ba.
Ƙwarai da gaske.
Kana aikin ka, waye ne zai zo ya ce maka kar kai aiki, ka zo mu je bikin Hadiza? No. Kana da aikin ka sai ka ce ba ta gaisuwa, ni ba zan samu zuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Yana hanawa. Tun mazaje ma masu zama, gaskiya kwanan nan mazaje ba sa son sana'a. Ba sa so. Zama suke yi, kuma shi ne ke ƙara musu harkar shaye-shayen nan, a shiga wani ƙungiyan da ba shi ba, yana dai kawo matsala sosai. Yana da kyau fa sana'a.
Akwai ma matsala a ɓangaren ma mata ma, akwai issue ɗin ko da yaushe ki dinga roƙo da wani abu.
Akwai.
Domin me a ma in ce a shafukan yanar gizo yanzu kamar mata sun zama abun magana inda ake yawan ƙorafi game da roƙo da mata suke a wannan zamani.
Sun zama. Ko a gida ma ko a gida ma ba yau zaki je ki ce mama ba ni kuɗin pad ba. Jibi ma ki je, gata ki je. Ai ba kullum ba ne, ki siya ma kanki, ki san amfanin shi. Kin gane? Ba za ki ma yi wasting ba. In ka siya abu da kuɗin ka ko akwai yanda za ka ji da shi.
Zaka san
Ba za ka yi wasting ba.
Ba za ka yi ko duk inda kike so da shi ba, za ki tarairaye shi a hankali a hankali.
Gaskiya.
Gaskiya in ce sana'a yana taimako sosai a wannan zamanin.
Yana taimaka sosai. Tuntuni yana taimaka min sosai wallahi.
Yana taimaka miki, amma kin kasa faɗa mana irin taimako da kuma abubuwan da kika samu.
Eh, ina samun taimako sosai because akwai wani birthday da na yi na samu ring light, wani ya yi supporting business ina kawai, ni ban san shi ba ma, sau ɗaya muka taɓa haɗuwa, yana ganin yadda nake ƙoƙari, then he supported my business. Wani kuma ya mun banner na makeup, flyer ma ana mun kyauta because sun ga yadda na sa abu a gaba, bana wasa da shi, ina son shi sosai.
To, baya ga wannan sana'a, shin akwai wani sana'a da kike sha'awar nan gaba ki shiga cikinsa?
Ornaments, decorations na zamani yanzu.
Kike so ki koma harkar wato ƙayata wurare?
Eh. Eh.
Kuma in ce a sana'a ne wanda in ce su biyun za su iya shiga?
Za su je.
Domin abu ne wanda yake da alaƙa da wato biki da kuma bukukuwa.
Biki.
Zai iya yiwuwa masu son masu biki su buƙaci a musu a ƙayata musu gida,
A musu kwalliya, a musu decor.
Ƙwarai da gaske.
Duka kaga kana nan.
Kwalliyar fuska.
Ka ci kuɗinka ta hanyoyi daban-daban.
Daban-daban, ƙwarai da gaske. Kisan sana'a yana da kyau sosai, musamman ma a ce ka raba kanka gida biyu, ko ma in ce Ƙwarai da gaske, za kasance.
Kana nan kana cin, you're always available. Yana da daɗi.
Kuma akwai kyau in ce a matsayin ina ganin cewa matasanmu na wannan zamanin akwai kyau a ce sun sa kansu sun duba yanayi me ke tafiya.
Me ke tafiya.
Menene zai kasance a koda yaushe yana kasuwa, menene zai kasance a koda yaushe za a neme su, domin sana'a ba kowane sana'a ake shiga ba gaskiya.
Eh, ba kowane ba.
Gaskiyar magana kenan. Domin akwai sana'ar da wannan lokacin shine lokacinsa. Wani lokaci nan da ƴan watanni biyu.
Kamar makeup da decorations ɗin nan ba kullum ba ne. Kinga it's occasionally, ba kullum ba ne.
Lokacin biki, amma kuma kusan ko da yaushe ana biki ai, kin gane?
Eh, makeup dai ya fi ci fiye da decorations ɗin nan because ba kowa ne yake zai iya affording wannan kuɗin decoration, kuma mutane na so.
Abu ne sosai.
Tun yanzu ma an ɗauke shi akai, kowa na so ya ga an zo bikin shi ya ga decoration ɗin nan.
Ya kike ganin wannan sana'ar naki nan da wato wasu shekaru masu zuwa?
Gaskiya za a yi ci gaba sosai. Sosai sosai, ba kaɗan ba, because kamar a ce nan da shekara 2 zan iya buɗe shago na makeup.
A daidai wani lokaci kina da waɗanda suke da aiki, suke wato aiki a ƙarƙashin ki ne?
A yanzu dai babu, amma nan gaba dai na san za a samu, because har yanzu ma akwai mutanen da suke so su zo, amma ni ne dai ban samu, ban natsu ba, ban gama natsuwa ba, because ba zan iya ɗaukan ku ina yawo da ku ba, ba inda zan ije ku in koya muku abu.
Koyarwa ma baki ma riga kin fara ba kenan.
Eh, Eh, ban fara ba.
To wani shawara zaki ba wa matasa masu sha'awan yin wato kwalliyar fuska, makeup kenan?
Okay, shawaran da zan baku shine cikin aikin makeup ba a competition, ba a sauri, ba a gasa gaskiya.
Gasa.
Saboda gasan nan na kawo problem. Ta zama mai haƙuri a cikin aiki da natsuwa. Makeup na son natsuwa, bai son rush work. Kamar misali yanzu, for example, ka je gidan biki ka samu bride, an kira ka late, gashi ana son makeup da sauri. The best thing you just do is nude makeup and leave that place, because wasu ba su ma gane kan yanda abun yake ba. Gashi ba time. You have to use your time very well. Zama kawai zaki yi ki mata nude makeup ki tashi and make sure everything is okay. Ba a gara-gara a makeup, ba a sauri. Use your time very well.
To wani matsala kika taɓa samu wadda in ce kika samu da customer ki wadda ya kasance miki wato darasi yayin da kika koyi wato yanayin zama da kuma hulɗa da kwastomomin ki sanadiyan wannan aikin?
Okay, na taɓa samun wani problem haka, amma nan Abuja ne ya faru. Aka kira ni in zo in yi makeup. Sun riga sun gaya mun ko su nawa ne, ta ce mun su biyu ne. Da na zo kuma kawai sai na tarar da mutane huɗu. Na ce amma baki gaya mun ba, da ta gaya mun da zan san yadda zan shirya kaina, kin gane? Ba zan yi saurin gajiya ba, kuma ba zan ce zan yi in tashi in wuce gida ba. So I just had to do, na natsu dai na musu abin da suke so. Amma gaskiya na wahala ranar because I didn't see it coming. Ban shirya ba. Na natsu na musu aikin su sai na wuce. Since then, in dai har wata ta zo ta ce mun tana son makeup, na ce musu dan Allah su nawa ne, ta gaya mun. Okay, tana gani kaman daga baya ƙawayenta za su iya zuwa su ce za su yi makeup, in akwai za ta gaya mun, in babu za ta gaya mun.
To a daidai wani lokacin za mu so ki zaɓi waƙan da kike so mu sa miki a cikin wannan shirin namu.
Okay, waƙa. Mama na by Namenj.
To gare ka Rabiu, inda za ka sama wato baƙon tamu ta yau daddaɗan waƙa mai taken Mamana wanda fitaccen mawaƙin nan Namenj ya yi. Nishaɗantu da wannan waƙa kuma da fatan dai kuma masu kallon mu kun nishaɗantu.
Gaskiya na ji daɗin shi.
To a ƙarshe dai wani shawara za ki ba wa matasan mu game da wato neman sana'an hannu da kuma rashin zaman ko kuma ce zaman banza da ake yi, wadda yawancin mutane yanzu, in ce ma yawancin matasan mu, duk da cewa a wani lokacin za mu ce kan mage ta waye, an samu matasa waɗanda suka shiga cikin sana'o'i daban-daban.
Daban-daban.
Amma kuma duk da haka akwai wanda har yanzu suke jiran a ba su, kamar yadda kika faɗa ɗazu, akwai yawanci dai maza ne ake fuskantar wannan matsalar da su, domin ce yawancin mata yanzu a wani lokacin sun shiga sana'a.
Gaskiya. Shawarar da zan ba da shine kar kina zaune ki je kawai ki ga dan na yi ke ma ki ce shi za ki yi.
A'a, ya kamata ki san kalan sana'an da kike so ki yi, ya abun yake, in kika fara ya naki zai kasance, ki yi tambayoyi a kai, saboda kar ki je ki shiga a cikin abun da baki sani ba. Gaskiya yana da kyau ka yi tambaya, ka san abin da za ka yi, kuma ka san yadda za ka yi ka fara. Ka fara, ka ga komai na maka sauƙi. In ka ga bai maka sauƙi, then I think you change.
Kaga ga cewa wani yayi ya zama babba a wannan harkar, ni ma
ni na yi kuma ban ba abin da ya same ni.
Ƙwarai da gaske. So ku kuma ma baki ma san wato shekara nawa Ƙwarai da gaske, akwai wanda suka jima suna harka amma ba a san su ba.
wannan yayi. Ba san su ba gaskiya.
sai daga baya Bayan wasu ma idan suka baki fara baki tarihin yadda suka zama abin da suka zama a wannan lokacin, sai ka sha mamaki sosai, domin gaskiya ana gwagwarmaya.
Sosai.
Akwai wanda kuma Allah ya ɗaukaka su lokaci ɗaya sun kasance, amma kuma akwai inda idan suka baki labari za ki ga cewa fa gaskiya ana wahala sosai.
Sun wahala gaskiya.
Saboda haka ina fatan dai masu kallon mu, matasan mu za su koyi darasi game da haka. A lokaci ɗaya ba a lokaci ɗaya ake zama abin da ake so a zama ba.
Ake so ba.
Yakan ɗauki lokaci. A wani lokaci kuma rana ɗaya sai kiga kin zama abin da kike so ki zama, amma kuma a wani lokaci yakan ɗauki lokaci. Kuma kar ki ga cewa wacce tana yin kaza, ni ma zan yi abin da dai kike ganin cewa zai je daidai da abin da kike so ki kuma abu ne wanda ba za ki gaji da yin sa ba.
Ke ma za ki yi.
To dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki za ki zo mana.
Insha Allah zan zo. Thank you.
A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ne mai gabatar ku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙon ta wato Zainab, da kuma mai ɗaukan hoto, ko kuma in ce masu ɗaukan hoto, Al'amin da kuma Umar Kefi, sai mai tacewa Rabiu Nasa, muke cewa masu mu masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.
DJ Sauti on the beat.
Ai. Gabdul! Zanga boy. Baba sarkin noma ya ce a koma gona. Ya fahimci mun fiye son yin sharholiya. Baba sarkin noma ya ce mu koma gona. Mu daina yin magana a bisa son zuciya. Baba sarkin noma ya ce mu riƙe gona. Ya fahimci mun fiye son yin sharholiya. Baba sarkin noma ya ce mu kama noma. Allah ƙara nisan kwana, Baba Noma. Yau za ku ga hannuna da wasiƙa. Sakon Baba Buhari ne na zo in mika. Ku dakata ku ji mai wasikar ta ɗauka. A birni kake ko ƙauye, wannan abu ya shafe ka. Da farko lafiyan Baba Buhari, ya ce jikinsa sake ya ƙara ƙwari. Masoyansa da fatan duk za ku ji daɗi, maƙiyansa ya ce in kun fasa tona mai asiri. Baba ya ce a koma gona. Baba ya ce mu ringa noma. Kullum mu kasance masu tsorata fama. A ƙara dagiya cikin dare da rana. Cikin wasikar Baba ya ɗanya azanci, abinda ya sa aikin raya ƙasa ya yi ƙaranci. Matasa, Baba ya ce mun fiye lalaci. Mata, ku zauna a gida, wannan ne 'yanci. An ɗan ci lokaci a jinyar Yusuf. Macijiya ta haɗiye kuɗi a ofis. An aura ma Yusuf 'yar gidan sarauta, sannan Baba ya yi yawon bin ƙasashe don ku huta. Ba a samun wadataccen mai, in ji Baba. Darajar man a kasuwa ta karye, in ji Baba. Baba ya ce bai yi bai ƙyale masu zamba, ku faɗa matsalar ku wacce ya sani bai kula ba. A shekara 8 da Baba ya yi na mulki, an samu nasarar yi maku titi. Tsaro ya samu, kowanne gida na girki. Daraja ta hau, musamman ta garin kwaki. 'Yan makaranta, ai karatu don ana so, amma babu gurbin da gwamnati za ta baku aiki. An samu nasarar koya jure yunwa da daina abinci mai nama har gidan masu fawa. Baba ya ce mun fiye son yin sharholiya. Muna magana ba tunani da son zuciya. Da mu kullum Baba yake kwana ya tashi, saboda jin daɗin mu ya ci ciyo bashi. Ya magance matsala a sashi da sashi. Najeriya san bata bin shi da bashi. A ƙarshe Baba na ma kowa fatan arziki, da sa ran kowa zai huta bayan an ji jiki. Baba sarkin noma ya ce a koma gona. Ya fahimci mun fiye son yin sharholiya. Baba sarkin noma ya ce mu koma gona. Mu daina yin magana a bisa son zuciya. Baba sarkin noma ya ce mu riƙe gona. Ya fahimci mun fiye son yin sharholiya. Baba sarkin noma ya ce mu kama noma. Allah ƙara nisan kwana, Baba Nomau.
Ya in take sai rijiya ta kwakwar mai zurfin siya.
Bakon zuciya ka makaro, a'a ne ban san kayan siya, ka makaro malam ka je kaji.
Duka mai yin soyayya kafin ginin ya sha wuya. Ni ma ga son ku na fara ciwon zuciya. Ko ta sauraron mata kina rasa ya zan tambaya. Ko 'yar shawara ku ban dan Allah kar in margaya. Ke ɗin kyakkyawa ce babu yake kaf nahiya. Ko ma me zaki ce ni dai zan ta yin magiya. In baki yarda da ni ba in ga makullin zuciya. Kar da ki damu da kowa ni ne na ke sarauniya. In ma kina da saurayi ko rabu, a'a. In ma kina da saurayi ko rabu, ki zaɓe ni. Na gode.
Kai ɗan kazagin zuciya sake maimaita min inji. Daga nan sarkin fawa sai miya ce zaƙi kuje. Dan Allah janye jikinka karanta mai samun jiki. A ina ka ji labarin ana tuwo da miyar tsaki? Da alamu ko a garin baka da kowa ɗan baƙi. Duk wacce ta so ka lallai ta sha kuka har tsaki. Ga tambaya wai makaranta ajin ka nawa? Ƙarin tambaya wai shin shekarun ka nawa? In baka gane ba kar da ka takurar rayuwa. Ni ba kai ne ba dan na je islamiyar Malam Sani.
Ki mini adalci yayi ban da zagi. Ki mini sassauci ko in faɗa kogi. Kin sa na ɗau caji duk jikina ya ɗau zugiya. Sama'ila kina kin saka ciki ne ya ɗau ƙugiya. Da ai ex man nawa ilela na ƙaunar ki a dangi. Ki tambaya ba a yi mugun kwalliya ko zaki zage duniya. Kin ji?
Gauta gauta ne, shi ko yalo yalo ne. Gajere gajere ne, shi ko dogo dogo ne. To in dai ka gane ni da kai ba daidai ne, kaji.
So ne abincin ruhina, abinda nake so shine zaɓina.
So ne abincin ruhina, wanda nake so na sashi a kalbina.
So zana yobi takar da ki damu, dama ki min rakiya so da shi na kamu. In har ki kai kan ba mai tare mu, sa'ilin da ke kamince za a gan mu. Ba zan ya da ke ba, kar ki sani rana, idanu ki duba, kar ki sani rana.
Ka harba mashi je ko in taɓe kibiyar ka so ki raina shi yasa ni nake cigiyar ko kusan ki ko sun so na riga da na yi niyyar kai za ka zam abokin da za na yo tafiyar zanya da kai ba da kai kaɗai na saba ya mamaye ni so abin faharina.
So ne abincin ruhina, abinda nake so shine zaɓina.
So ne abincin ruhina, wanda nake so na sashi a kalbina.
Kula ni karkice mini zaki bar ni, duka inda zaki zauna jani can ki kai ni. So.
Ki bani da ƙauna, ki rufa ni, ki saya ni. Barazana ana yi mini kanki za a ɓada ni. Ba ni ja da baya, ina a zuciya. Rana rabba karya fitar da gaskiya.
Alƙalami da rubutu ke sanya a gane karatu. San ka da shi na amintu, zuciya tuna ko ta zautu. Kun ka gashi na zo da wasu 'yan buƙatu. Farin cikin ka zai sa na yau kiɗa da shantu. Rana ba dare ba, kai nake ta duba. Ba ni za na karɓa, ba za na yarba.
So ne abincin ruhina, abinda nake so shine zaɓina.
So ne abincin ruhina, wanda nake so na sashi a kalbina.
Maker Productions.
Juyo dawo gani na yarje ma. So, so, so ne, soyayya ce.
Na cika burina na samu, soyayya ce. Duk matsayin yarda ta kai mu ba mu canza ba.
Na cika burina na samu, soyayya ce. Duk matsayin yarda ta kai mu ba mu canza ba.
Na gina so tamkar ɗan yaro na tatata. Na cika burina na samu, ga amsata. Na gaza gane tsantsar amsar wai so cuta. Na ga zama ne ni na lasa na tanɗe ta. Ruhi da kalbi ni an dankan komai kyauta. So da na fara har zan kare ban koka ba.
Bani da zaɓi bayan wannan in dafa ma. Na ji kalami na san wannan na amsa ma. Banda wakili sai kai sirrin zan buɗa ma. Sanda dalilin ya kai ainin zan nuna ma. Tallafa so amma sai mun mai kama kama. Masu shirin sai sun ga fushin mu ba su shirya ba.
Na cika burina na samu, soyayya ce. Duk matsayin yarda ta kai mu ba mu canza ba. Mai gina so ƙyale tarihi da sa aikinka. Sanda ka mallaki faɗin ruhi kafa mulkinka. Tun da halakta bin makaruhi riƙe zaɓinka. Wacce na yadda da ba ta butulci ita na ɗauka. Rai ya kudurta ya ba ta abinci da zamo zaka. Duk matsayin da yabanta ya kai ni bata canza ba.